Assalamu alaikum Tusfurle Nijar, barkanmu da warhaka. Tattaunawa akan buɗe iyakar Nijar da Benin kamar yadda kuke gani. Ministan cikin gida Brigadier Janar Mohamed Tumba ya karɓi baƙuncin sabon jakadan ƙasar Benin, ma'ana ambasadar na Benin. Ta turo sabon ambasadar ɗinta kuma Nijar ta karɓa ta amince kamar yadda kuke gani mai idanunku. Ministan dai na cikin gida Brigadier Janar Mohamed Tumba ya karɓi baƙuncin sabon jakadan ƙasar jamhuriyar Benin a wannan Juma'a 18 ga watan Oktoba 2024. Sabon jakadan Benin ɗin sun tattauna akan yadda za a buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu. Shi ya sa ma Nijar ta amince kwanakin baya, ta amince da sha'awar tattaunawa domin ganin an buɗe iyaka. Da kuma shi yasa Nijar ta amince ma ta karɓi sabon jakadan ƙasar na Benin. Ƙasashen biyu sun amince tare da ci gaba da tattaunawa na yadda za a samu warware matsala da ke kan iyakokin ƙasashen guda biyu domin al'amurka su ci gaba da tafiya na yau da gobe. Sabon jakadan ma Benin ma ta tashi turowa musulmi ma ne ta turo sabon shi jakadan nata. Sabon jakadan na Benin ma musulmi ne ta turo kamar da kuke gani ga yanan dai tare da Brigadier Janar Mohamed Tumba. Sabon jakadar na Benin ƙin mai suna Kakadi Shebu. Shaibu sunan shi sabon jakadan nata. Kamar da kuke gani nan ba tare da ɓata lokaci ba wataƙila za ku ga an buɗe iyaka, tunda yanzu ƙasashen har Nijar ta amince ta karɓi sabon jakada, ta amince, kuma yanzu kuma za a shiga ƙofar tattaunawa domin warware al'amurka domin ganin an buɗe itar wannan iyaka da ta jima a garƙame tun lokacin da aka yi juyin mulki al'amarin ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.